Jihohin ƙasar nan, musamman an soma ne da jihohi masu nisa irin su Agadez, Difa da kuma Damagaram, inda ranar ta yau aka loda ton 80 daga cikin ton 1000 da gwamnatin ta yi oda. Hakan na tabbatar da cewa ba shakka gwamnatin ta yi kyakkyawan tsari domin ganin cewa an yi karatun ko an kama karatun lami lafiya, an kuma kare shi lami lafiya, kamar yadda Sale Haliru, ɗaya daga cikin maye-mayen jami'an ma'aikatan ministan ilimin, ya tabbatar ma abokan aikin na sashen Faransanci.
Bara insha Allah war haka an samu an kai kaya daidai lokaci. Haka kuma bana kaya sun haɗu. Yanzu abin da ya rage a kai su inda ya kamata. Ina son yin amfani da wannan dama don ya isar da godiyanmu ga duka waɗanda suka taimaka mana cikin wannan aiki da kuma magabata. Na farko dai shugaban ƙasa General Tchiani da Prime Minister da mambakin CNSP da suka ɗauki alƙawalin cewar an sa kaya a kai ma 'yan makaranta su samu su yi aiki yadda ya kamata. Cikin kayayyakin nan muna aikawa cikin garuruwa waɗanda suke suna da nisa, farawa da Difa da Zinder, duka da Agadas, waɗanda a aikawa ton 1000 ne duka gaba ɗaya. Yanzu ton 80 za su tafiya insha Allah. Kuma bana kayan nan mun sarrafa su kamar kayyuna. Kun gani kayyunan suna da karti ta ƙasa, suna da tambari na ƙasa. Sa'annan kuma don mu samu a ƙara dasa kishin ƙasa cikin zukatan ɗiyanmu, mun sa taken ƙasa baya baya ga kayyuna. Muna fatan dai kayan nan za su zo, kuma in suka zo a yi amfani da su ta hanya mai kyau. Uwaye yara su kula, mushanni su kula, ga gwamnati a kashe kuɗi ga banza. Kayan na a yi amfani ta hanyar da ta dace, babu a yi da ciki da
Na cikin sauran ƙasashen duniya a ranar yau ne nan kamar akwai na cikin sauran ƙasashen duniya a ranar yau ne nan ƙasar Nijar aka gudanar da shagulgulan ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin kyautata ƙoshin lafiyar idanu. Ministan kiwon lafiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi ya kasance ne a asibitin unguwar Gudel CSE, inda can ɗin ne aka shirya shagulgulan a hukumance. Kuma hukumomin kiwon lafiya sun ba jama'a talakawa masu fama da matsalar ido kowane ya je a duba lafiyar idon nasa, sannan kuma a yi masa magani kyauta. Daya daga cikin maye-mayen jami'an ma'aikatan ministan kiwon lafiya, cewa da daraktan hulɗa da jama'a Shehu Halliru, ya yi wa manema labarai ƙarin bayani kamar haka.
Wannan gyara da ake yi a kyauta ne ake yi shi, kuma shi babban kwarmatar na wannan kamfanin mai gyaran ya yi kira da babban murya game da gwamnati da kuma game da manya masu hannu da shuni idan su kama, domin kowane mutum gyaran da ake, magungunan da ake saya yana kamar jika 35. Kenan idan ana so a mutane da yawa, kare jika 35 an mutum 100 a yawa dole samu mutum zai kama. Saboda haka nan ya ce lallai gwamnati yana baki masu ƙoƙari, amma kuma yana kira da masu hannu da shuni kowa ya zo ya kama saboda annan aiki. Ba nan yanzu kaɗai aka tsaya, an fara yi da kaɗan kaɗan. Duka guri an da aka tara mutane da yawa aka san suna da wannan buƙatar aiki, don ana suna zuwa guri guri su yi aiki a kyauta. To amma kuma aiki sai da kayan aiki. Saboda haka ne minista ya ƙara kira da masu hannu da shuni da wasu su kama gaba ɗaya. Duk wanda ya san idan shi yana ciwo wanda ya kamata a na aiki a je mishi zai samu lafiya. Mutum bai sanin lalle ido da ya iya da amfani, sai da ɗan rauni kaɗan a jikin zai san me.
Su kuma mata na ofishin ministar yawon buɗe ido da ayyukan hannu sun kasance a asibiti a ranar yau ɗin nan domin a yi musu gwaji don su tabbata in suna ɗauke da cutar nan ta daji, wato kansar, ko kuma a'a. Ba su kaɗai ba, har da ministar ita kanta, Madam Sofiyan Aishatu, wadda ta je ita ma ta amince aka yi mata gwajin, ba don komai ba don hakan ya zama koyi ga sauran mata da ke akwai a cikin ƙasar nan.
Abin da ya sa muka zo yau don saboda mu zo mu kula da lahiyar jikinmu, mu kuma mata. Akwai ciwo da ake ce ma cancer de sein, kansar na nono da kuma kansar ciwon daji suke ce mishi ko ciwon daji. Wannan shine muka zo mu duddiba duka da mu da matan mu na minister wanda muke aiki tare da su, saboda mu gwada ma sauran mata su ma ya kamata su yi yadda muka yi, saboda shi ciwo gwara ka san da mi kake fuskanta, sa'an nan ka san meye maganin ka. In baka sani ba kuma ciwo sai ya canye ka baka da labari. Kenan abin da ya sa muka zo ke ga muna nema ga mata duka inda suke, na daji ko na gari, duk inda dai suke, matan Nijar su kama hanyar likita cikin watan ga duka likitoci duka suna buɗe, suna nema ga mata su zo a diba lahiyar jikinsu. Ni ma an diba ni yadda ake can, babu wani ciwo da addakwai. Mata ne suke yin examen kin suna diba, babu wani ciwo kama mata, saboda wa'insu tsoro ne a gare su. Abin da ya sa muka zo ma da saboda mu kwatanta musu tsoro wannan ba shine magani ba. Mutum ya tai ya diba ya ga menene ciwon shi, shine mutum ya kamata ya kenan su hudda tsoro garan su, su kama hanyar likitoci su tai su diba lahiyar jikinsu.
Ku karkare shirin namu na yau da sanar da ku cewa wata sabuwar ƙungiyar farar hula da ke aiki a fannin wayar da kan jama'a bisa muhimmancin biyan haraji ta yi wani taro a ranar yau ɗin nan birnin Yamai, inda daga bisani ta fitar da sanarwa. To domin jin abin da sanarwar tasu ta kunsa, ga ɗaya daga cikin shugabanninta.
Ƙungiyarmu da ake cewa UNICEF tana kira da babban murya ga hukumar CNSP da gwamnati da su yi aiki ingantacce wanda talakawa za su ji daɗi. Ƙungiyarmu tana kira ga 'yan ƙasa maza da mata da su biya harajinsu don mu san ba kuɗi ba lakwal, ba kuɗi ba tsaro, ba kuɗi ba likita lafiyar jiki. To, 'yan ƙasa, mu biya harajinmu domin a yi muna aiki nagari na kowa.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin na wani maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya.